Amincin Allah ya tabbata a gare ku masu saurare, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu da ma labarai a duk inda kuke a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Wani labari ya bayyana cewa ƙasar Najeriya ta bayyana wa ƙasar Amurka dalilin da yasa take shirin kai wa ƙasar ta Nijar farmaki, wanda ta bayyana wa da abubuwan da suke faruwa dangane da abin da hukumar ECOWAS ta yi wa ƙasar ta Nijar umarnin cewa da su mayar da tsohon shugaban ƙasar ta Nijar Muhammadu Bazoum, wanda ƙasar Amurkan da ta shiga wannan lamari take tambayar ƙasar Najeriya menene huruminta na cewa za ta kai wa wata ƙasar daban farmaki akan sun yi juyin mulki. Tun daga nan hukumar ECOWAS ta zayyana mata duk irin abubuwan da suke faruwa akan maganar farmakin da ƙasar Najeriya wanda sojojin hukumar ECOWAS ɗin suke shirin kai wa ƙasar ta Nijar. Wanda a gefe guda wasu ƙasoshin da dama sun tallafa wa jamhuriyar ƙasar ta Nijar akan cewa juyin mulkin da suka yi daidai ne, su za su tsaya su taimaka musu don ganin cewa wannan juyin mulki ya tabbata. A gefe guda kuma su ma a ƙasar Najeriya ƙasoshi da dama su ma wasu daga ciki sun goyi bayan wannan yaƙin da ƙasar Najeriya take shirin kai wa ƙasar ta Nijar. Wanda ita dai yanzu ƙasar Amurka ta tambayi hukumar ta ECOWAS ɗin menene shin dalilinta na kaiwa ƙasar ta Nijar farmaki, wanda ta ji raɗe-raɗin cewa ƙasoshi da dama suna shirin dafawa ƙasar ta Nijar akan cewa idan hukumar ECOWAS ɗin ta sake ta yaƙi ƙasar Nijar ɗin, to su ma za su yaƙi ƙasar Najeriya. Kuma dai shugaban wannan hukuma ta ECOWAS ɗin ba kowa bane dai sai shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Amma a yanzu kuma hukumar ECOWAS ko da shigowar ƙasar Amurka ta bayyana mata cewa dalilin da ya sa take son kai wa ƙasar ta Nijar farmaki, dalilai da dama ta zayyana wa ƙasar Amurkan. To amma kuma a yanzu ƙasar Amurka ta nuna tana goyon bayan ƙasar ta Najeriya da ta kai wa ƙasar ta Nijar farmaki, wanda take bayyana wa cewa ita dai a yanzu a shirye take daman don gurin dafawa ƙasar ta Najeriya domin kai wa ƙasar ta Nijar farmaki. Wanda dalilin da ya sa mutane kuma a gefe guda suke ganin cewa wannan farmaki da za a kai zai taɓa kasuwancin mutane da masana'antun mutane da dama, wanda suke fatan cewa kar Allah ya sa wannan yaƙi ya tabbata. A gefe guda kuma shugaban ƙasar Nijar ɗin wato Muhammadu Bazoum ya bayyana cewa shi yanzu ya yi murabus daga kan wannan kujera tashi, wato yana bayyana wa hukumar ECOWAS ɗin cewa a yanzu koda sun karɓo mulki daga hannun sojojin ƙasar da suka yi juyin mulkin, koda an mayar mai ba zai karɓa ba, tunda 'yan ƙasar suka nuna mai ba sa son shi. To kuma a gefe guda da muka zayyana daga gurin direbobin tirelolin da suke kai kayan abinci da kuma kayan masarufi zuwa ƙasar ta Nijar, har yanzu dai suna nan a jibge a bodar Najeriya da kuma ƙasar ta Nijar, wanda an hana su su fito daga cikin bodar ta Nijar ɗin domin su kawo kayan da suka ɗauko zuwa ƙasar Najeriya. Kuma daga ƙasar Najeriya su ma sun kulle tasu bodar da take tsakanin Nijar ɗin da kuma Najeriya. To Allah shi kyauta, ku dai ci gaba da kasancewa da mu domin kawo muku ingantattun labarai a duk inda suke.